Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, za ga yadda za ka ɓoye duk wasu bidiyonka da suke cikin wayarka ta Android, wanda ba wanda ya isa ya gansu sai kai kaɗai, ko da mai kwamfuta ma bai isa ya gansu ba. A ƙasan wannan bidiyon za ga wata kalma ta subscribe, sai ka danna mana ita, sannan kuma a tura ma 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Mu je cikin bidiyon kai tsaye. To kamar yadda na muku bayani yadda za ka ɓoye duk wasu bidiyoyinka da suke cikin wayarka ta Android wanda ba wanda ya isa ya gansu sai kai kaɗai, ko mai kwamfuta bai isa ya gansu ba sai kai kaɗai. A misali, in ka shiga file manager ɗin wayarka, duk wasu bidiyoyinka da wasu hotuna ta nan zai iya nuna ma. Ga wurin music nan gabaki ɗaya, waƙoƙinka da suke ciki da wa'azi da menene, duk nan za a cin musu, amma wanda baka san inda yake ba. Sai kuma na biyun nan, za ga wurin bidiyo, shi ma iya bidiyon da suke kan wayarka gabaki ɗaya ta nan za su bayyana. Sannan kuma ga wurin hotuna nan, su ma duk gabaki ɗaya nan za su bayyana. Idan ka shiga cikin ainihin foldodin wayarka, za ka ga wani wuri nan, misalin da zan kawo yadda za ka ɓoye su, ga wani wuri nan an sa bidiyo 2020. In ka koma gallery na wayarka kuma, za ka ga gabaki ɗaya duk wasu bidiyoyinka da suke kan wayarka, za ka ga inda bidiyo 2020 suke. Bara mu gani, yawwa, ga nan bidiyo 2020. Ya za ka yi ka ɓoye waɗannan bidiyoyin? Wannan abu ne mai sauƙi. Da farko za ka shiga Play Store ɗin wayarka, za ka ɗauko wani application da ake ce ma Xplayer. Da yake ga nan ma ya fara fitowa, sai ka shige shi kamar haka. Wannan shine na uku ɗin nan, sai ka shige shi ka installing. In ka gama installing, zai nuna ma open. In kuma kana da shi a wayarka, ba ruwanka da open, kawai za ka shige shi. Wato amfanin wannan application ɗin, kowane irin bidiyo ke gare ka, in ma na sirri ne, in ma na menene wanda ba ka so wani ya gani, ba wanda ya isa ya gansu, za ka iya kulle abunka, kai kaɗai za ka iya buɗe shi. Ya gama updating, yanzu kawai kai tsaye za ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi, zai nuna ma iya bakin duk wasu bidiyoyinka da ka san suke kan wayarka. Nan ga bidiyo nan an sa bidiyo 2020. A misali a ce shine ake son a ɓoye, ba wanda ya isa ya gansu sai ni ni kaɗai, ko mai kwamfuta na kai ma wayata bai isa ya gansu ba, ko da waye ya anshi wayata ko na cire mai security bai isa ya shigo nan ya gansu ba. Duk iya binciken mutum ba zai gane ko kana da su ma, ballantana ma ya gansu. Kawai sai ka shiga kamar haka. Kun ga nan dai duk bidiyon da suke can su ne a nan bidiyo 2020. Idan kana son ka ɓoye wannan bidiyon kuma, abu ne mai sauƙi. Za ka danne kan bidiyon da kake son ka kulle. In gabaki ɗaya ne ma, kawai za ka sa musu gabaki ɗayan, za ka sa musu good kamar haka. Ga wani wuri nan da alamar file manager da kan kwaɗo kwaɗo a kan shi, za ka shiga sai ya kulle. Zai ce ka sa pin code wanda ka ga dama, ma'ana security.
Da yake muna gwada yadda ake ne, kawai za ka danna lambobin da ya ma a ra'ayinka. Kawai ni dai zan sa wannan guda huɗu. Nan yana da buƙatar ka sa mai email address wanda kake da shi, wanda ko da wata rana ka yi canjin waya, in dai har ka sa wannan email ɗin, bidiyoyinka za su dawo, ko kuma wayarka in ta ɓata, bidiyoyinka gabaki ɗaya a nan za ka tsince su. A misali, zan sa wani email. Umar Suleiman at gmail 105@gmail.com. Zai ce ka sake sa again. Kaga za ka iya kai copy ɗin shi, in kuma ka manta ba kai copy ba, sai ka ƙara sa abin da ka san ka sa can. Amfanin copy ɗin, ba sai ka yi wahalar rubutawa ba. Amfanin rashin copy kuma, in ka yi kuskure ba ka sa daidai ba, zai nuna ma ba ka yi daidai ba. Kaga sai yanzu ya yi daidai. Gabaki ɗaya yanzu na kwashe su, kaga abin da ya rubuta min "no video found", ba bidiyo a nan. Duka sun gama hita, yanzu sun koma cikin ainihin inda nake so su je. Kaga gabaki ɗayansu sun dawo ta nan. Yanzu ko da mutum ya anshi wayarka ya yi ma wani bincike, ba zai gansu ba. A misali, a shiga file manager ɗinka, ba za a tsince su ba. Gabaki ɗaya ba za a gansu ba, sun riga sun ɓata daga nan. Alama nan ne dai suke wajen video 2020, to ko da a ce an shiga nan, ba za a gansu ba. Yanzu da zan kashe wayar in sake kunna, gabaki ɗaya folder ma ɓacewa za ta yi. Ko da ka buɗe bidiyon, ka ga yanzu ba zai buɗe ba. Ba wanda zai buɗe. Da zan kashe wayar in sake kunna, ba wani bidiyon da za a gani ta nan wurin. Sai a shiga ta nan file manager, shi ma ga nan gabaki ɗaya kun ga sun ɓace, ba su ba alamar su, babu wanda ya isa ya ga waɗannan bidiyoyin sai kai kaɗai. Ina fatan dai Allah ya sa mu dace gabaki ɗayanmu. Wanda ya manta bai min subscribe ba, ya taimaka min subscribe, sannan kuma a yi share ɗin shi zuwa ga sauran 'yan uwa domin su ma su amfana.